Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce, babi na 17. Dukkanin wayoyin guda shida masu kyau ne da tsada. Aƙalla kuɗin ƙarama ɗaya ma zai sai maka wayar Android irin su Infinix da su Tecno. Lambar Auwal Hub ɗin shi ya lalubo, ya shiga message, ya fara mata typing message da Larabci. Ya tura mata da harshen Larabci. Bayan ya yi sending message ɗin kawai ya yi murmushi saboda tunawa da ya da rikicin Auwal Hub ɗin shi. Buɗe boot ɗin motar ya ɗauko ATM card ɗin shi na UBA Bank, ya cire key ɗin motar, ya kwashe dukkanin wayoyin shi. Ya fice a motar haɗi da motar lock. A hankali yake takawa yana karewa hotel ɗin kallo. Hotel ɗin ya haɗu iya haɗuwa, ko shi kanshi hotel ɗin ya burge shi. Kasancewar wannan ne zuwan shi hotel ɗin na farko. Cikin hotel ɗin ya nufa inda zai kama ɗaki, ɗakin 75K ne. Ya ce musu sati ɗaya zai yi. Nan take suka yi calculating kuɗin sati ɗaya ya kama 525,000. Ya musu transfer. Wata kyakkyawar yarinya ta masa jagora zuwa ɗakin da ya kama da ke sama. A wulaƙance Abilal ke kallon yarinyar, wacce ke sanye da siket matsatse, ta sha kitson attachment har gadon baya. Rigar da ke jikinta ma ta matse ta daf, kai ka ce 'yar bebi ce. Ko alamar sha'awa bata ba wa Abilal ba, sai ma tsanarta da ya ji yayi a lokaci ƙanƙani. Ji yake yi kamar ya danne ta, ya danna ma shegiya yatsu a maƙogwaro har sai numfashinta ya ɗauke zai bar ta, saboda tsabar tsananin ƙiyayyarta da ke ran. Suna isa bakin ƙofar ɗakin mai lambar 221 a sama, tana niyyar ta sa key ta buɗe masa ɗakin ya daka mata wata uwar tsawa sai da hantar cikinta ta kaɗa. Hakan ya sanadiyyar faɗuwar makullan ɗakin a hannunta. Ta juyo ta zuba wa Abilal ido, nan ta hango tsantsar rashin wasa a cikin ƙwayar idonsa, da har ta sa rai da shi ne zai ɗan yi amfani da ita, shi ya sa take ta kaɗa masa baya. Ta sha ko zai taya ne, yau ta taya shi kwana ko ba ko sisi ta san buƙatar ta za ta biya. Cikin kissa ta fara magana da harshenta na Hausa, kasancewar cikakkiyar Bahaushiya ce, kuma ta kula Abilal ma Bahaushe ne, ko a yanayin shigar shi a turancinsa kam ta sha ko baƙin Bature ne. Amma haka kawai jikinta ya bata Bahaushe ne. "Sir, ina so ne na taimaka maka, ban so ka wahala ne." Ta yi maganar cikin makirci irin na karuwan zamani, waɗanda kaidinsu ya fi na karuwan da. Wani irin kallo mai cike da tsantsar tsagwaron tsana Abilal ya bi Nur da shi, sai da hantar cikinta ta kaɗa. A'a, Nur fa ba haka take ba, haske kuma sai ta zama haka. Amma ba ta daddara ba saboda ta riga ta gama sa rai da zabgegen namijin nan. Daman da kwandom ɗinta take yawo a aljihun wando, da an ce kula ta ce cas. Ballantana irin su Abilal da ka gansu ka san jikinsu ba shi da matsala. Haba mai kyau. Abilal ya daka mata tsawa cikin tsananin tsana. "Get out of my sight, ashawo kawai," ya faɗi babu alamar wasa. Hakan ya ba ta tabbacin nan ba matsugunninta ba ne. Gwara ta yi hanzarin kama kanta tun bai karya ta ba. Tana da tabbacin zai iya. Jiki babu lakka ta juya ta bar gun, amma inside ba haka ta so ba. Wani namiji bai taɓa wulaƙanta ta ba a rayuwarta sai yau. Abilal ya yi mata wankin babban bargo. Tana jin kanta tana taƙama ita ɗin mace ce mai tada hankalin ɗa namiji. Amma a yau ɗa namiji cikakke ya kalle ta bai ji sha'awarta ba. Gaskiya wannan ya bar tarihi a zuciyarta. Tana saukowa akan matattakalar tana hawaye na baƙin cikin wulaƙancin da Abilal ya yi mata. Wani irin dogon tsuki Abilal ya ja yana kallon bayanta a wulaƙance. Shi sam ko alamar sha'awa ma bata bashi ba. Duk da kuwa ta tara kayan more rayuwar ɗa namiji, amma bata burge shi ba. Tsugunnawa ya ɗauki key ɗin yana ƙara jan wani dogon tsukin. Sai yanzu yake nadamar zuwan shi ma hotel ɗin. Da ya san ma'aikatansu mata ne da ba zai zo ba. Allah ya tsine wa 'yan iska, ya faɗi cikin ƙunar zuciya yana buɗe ɗakin. Ya danna kai kawai cikin wani ɗan madaidaicin falo. Ƙamshin turare mai daɗi haɗi da sanyin AC suka ratsa shi. Lumshe ido ya yi haɗi da jan ɗan siririn tsaki wanda bai san dalilin fitar shi daga ɗan mitsitsin bakin shi ba. Karewa falon kallo ya shiga yi a wulaƙance. Duk ya ji ma ya tsani hotel ɗin gabaki ɗaya. Duk da haɗuwar falon da kyawun tsarinsa, amma ya ji ya fitar masa a rai. Sosai kujeru ne na alfarma aka sa a falon, kalar maroon. Tsarin falon ya yi kyau, komi na more rayuwa an zuba a ciki. Wata ƙofa ya nufa, a nan ne bedroom, kawai ya sa kai bakinsa ɗauke da sallama. Nan ma AC da ƙamshi mai mugun daɗi ya tarar. Karewa bedroom ɗin kallo ya shiga yi a wulaƙance, shi ma ya yi kyau ainun. Ya ji furnitures masu kyau na alfarma. Ganin ɗakin ɗan madaidaici ne mai ɗauke da lallausar katifa.
Wacce ta ji shimfiɗar zanin gado mai flowers masu shape ɗin heart. Wani tunani ne ya faɗo zuciyar Ab'ilal bayan ya ƙure kan gadon da ido. Kawai ya ji a ranshi Allah kaɗai ya san irin zinar da aka yi a kan gadon. Baƙin ciki ya cika masa zuciya, har yana hango wani na amfani da wata akan gadon da sunan zina. Har ya isa bakin bed ɗin da niyyar ya zauna, kawai ya fasa zama. Ya zauna a ƙasan ɗakin kan kafet, can nesa da gadon. "Allah wadaran zina da mazinata," ya faɗi a bayyane, zuciyarsa cike tab da ƙyamar mazinata, haɗi da mata ma gabaki ɗaya. Ajiye wayoyin shi a ƙasan ɗakin sam bai cikin nishaɗi. Miƙewa yana tsuki again, hannun shi riƙe da car key ɗin shi, ya fice a ɗakin. Farfajiyar hotel ɗin ya nufa, parking space inda motar shi take isa. Ya buɗe ta da key ɗin hannun shi. Murfin baya ya buɗe inda kayan shi suke reras gogaggu. Jiya ya amso su a gun masu wanki da guga, a ledar su ma suke. Ledar jallabiyoyin shi ya ɗauka, aƙalla za su kai kala 10. Ya ɗauki jakar system ɗinsa da dadduma, kana ya maida murfin motar ya rufe. Ya ma motar key, kana ya juya ya koma cikin hotel ɗin. 'Yan mata sai kallon shi suke yi suna lashe baki. Wasu kam tuni yawu sai dilala yake yi a bakin su, shi bai ma san suna yi ba. Ya isa ɗakin shi ya ajiye kayan hannun shi, still a ƙasan ɗakin. Duk ya bi ya sa bed ɗin karan tsana. Jefi-jefi sai faman jefo tsuki yake yi. Ya afka bathroom, a nan ma tsukin ya yi ta yi, duk da kuwa tsarin toilet ɗin ya masa ainun. Sai da ya kwashi minti 30 yana wanka a bathroom ɗin kana ya fito ƙugun shi ɗaure da sabon towel na hotel ɗin, sai wani ƙarami a hannun shi yana goge sumar kanshi. Sai a yanzu na ƙara tabbatar da cewa shi ɗin cikakken namiji ne. Sai tsuki kawai yake ta faman jerowa. Har zuwa yanzu wai shi a dole ƙyamar towel ɗin yake yi, duk da sabo ne fil, domin kuwa shi ya cire shi ma a ledar shi. Amma sai tsuki yake yi, duk ya bi ya sa wa kanshi tsangwamar hotel ɗin. Shafshaf ya ɗauko ɗaya daga cikin jallabiyoyin shi ya saka, ya mayar da towel ɗin toilet ɗin cikin ƙyama, ya dawo ya saka slippers mai kyau sabo fil da shi, shi ma a ƙyamace ya saka shi. Ficewa ya a ɗakin ya masa key, hannunsa riƙe da ƙaramar wayarsa, ya sauko daga ɗakin, ya nufi ɓangaren restaurant. Ita kuwa sai bin shi take yi da ido, a ranta kam har yanzu sha'awarsa bata gushe ba. Direct cikin restaurant ɗin hotel ɗin ya shiga, nan ma mata duk suka zubo masa ido. Ya isa mazauni na musamman ya zauna inda babu mai zama kuma babu hayaniya. Ba ɓata lokaci ya yi oda ɗin tuwon semovita miyar ayoyo, shi ne favourite ɗinsa a duniyar nan. Yana son miyar ayoyo kamar ɗan Yarbawa, sai farfesun ganda. Matan da ke ta shigowa sai bin sa suke yi da ido, wasu har suna faɗuwa garin kallon su, wasu kam sai da suka ɓata da samarinsu saboda kallon Ab'ilal da suke ta yi, shi kam bai ma san suna yi ba. Cikin lokaci ƙanƙani aka gabatar masa da abin da ya umarta a kan tebul ɗin da ke gabansa.
Ɗagowa ya kalli wadda ta ajiye masa abincin, ita ma shi ɗin take ta kallo tun shigowar shi restaurant ɗin. Wani irin mugun kallo ya jefe ta da shi sai da hanjin cikinta suka kaɗa. Cikin hanzari ta bar gurin jikinta na rawa, domin babu alamar wasa a tattare da shi. Miyan da ya cika bakinta kuwa tuni ta haɗiye shi a wahalce. Cikin ƙunar zuciya ya fara cin tuwon semovita da miyar ayoyon da yatsun shi, don shi a ƙa'idar shi da hannu yake cin abinci saboda ya fi masa daɗi. Cin tuwon yake yi amma ba don ya masa daɗi ba. Girki in ba na Auwal Hub ba ne to baya taɓa masa daɗi, sai dai ya ci shi da haƙuri kawai, gudun kada yunwa ta kashe shi. 'Yan mata da dama da suka zo cin abincin fasa cin abincin suka yi, suka zubo wa Ab'ilal ido, irin kallon da suke yi mashi bai san ma suna yi ba. Amal da Kamila ne suka shigo restaurant ɗin, dukkaninsu sanye da sexy dressing masu tada hankalin mai kallo. Dogayen riguna ne iya bayansu kawai suka rufe musu, duk ta ko'ina a jikinsu ana gani. Rigunan jikin nasu iri ɗaya ne, sai dai colour ya bambanta. Ta Amal sea green ce, ta jikin Kamila kuma dark blue ce. Dukkaninsu rigunan sun amshe su, musamman Amal. Idon Amal ne ya fara sauka a kan Ab'ilal. Tun shigowarta restaurant ɗin idonta ya sauka a kan shi. Kallo ɗaya ta masa ta ji ta kamu da tsantsar sha'awarsa, duk da ita bata cika sha'awar ɗa namiji ba, ta fi sha'awar mace. Amma ta kamu da sha'awar Ab'ilal a lokaci ƙanƙani. Kyawun shi ya firgita ta. Tunaninta da lissafinta duk suka fara ƙoƙarin tsayawa a lokaci ƙanƙani. "Friend, kin ga wani mai kyau? Wow!" Amal ta yi maganar da Kamila. Yayin da take a make cankas, duniya ma biyu-biyu take rabuwar mata. Ta yi cat iya cat. Kamila ta bi ta da ido, har zuwa yanzu haushinta take ji. Tun abin da ya faru tsakaninsu a kan Hilwa, shi ne har yanzu Kamila ke kishi. Amal ta nuna wa Kamila inda Ab'ilal ke zaune, don ita ma idonta ya isa gare sa. Kaɗan ya rage ta yi mutuwar tsaye saboda tsabar tsantsar tsagwaron kyawunsa da hutu Da haiba da ke tattare da shi. Wai a haka ma ba su samu damar ganin fuskar shi yadda ya kamata ba, saboda ya yi ƙasa da kanshi. "Wow, wannan mai kyau anya ba aljani ba ne?" Cewar Kamila da duk ta bi ta ruɗe. Tuni jikinta ya fara rawa. Amal da idanuwanta ke ta lumshewa a kan Ab'ilan, haka kawai ta ji a ranta shi ɗin kalar Hilwa ne. "Friend, wallahi guy ɗin nan da Hilwa kawai ya dace, ita ce class ɗin shi. Duk duniyar nan ban ga class ɗin shi ba sai ita." Amal ta yi maganar da muryarta a sassake, saboda a make take, iyakar makuwa. Babu ƙwayar da bata sha ba, wiwi kuwa ta sha ya fi naɗi 20 a yammacin nan kawai. Ta fi Kamila shaye-shaye. Kamila ta yamutsa baki jin kalaman da ya fito daga bakin Amal. Ku yi haƙuri, ni fa in na fara karatu ina hamma ba na son in tsaya. Gajiya ce to ban san yaushe za ta tsaya ba. Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.